Bajintar ko kuma ƙwazon da wannan ɗaliba ta yi mai suna Yusra Salisu Umar na rubuta Alƙur'ani mai girma da ka ya jefa farin ciki da annashuwa da dukkanin wanda ya ji wannan labarin, ganin yadda ɗalibar bata wuce shekara 18 a duniya ba.
Abin da ya ja hankali na in rubuta shine in faɗakar da al'umma kuma in na yi sauka huɗu kafin na rubuta. Na yi ta farko, sannan na juyo na yi ta tilawa, da na yi ta tilawa kuma sai na fara satu. Da na yi satu biyu sai kuma na karya takarda. Iyaka ne, amma gaskiya 'yan makarantar tamu duk sun sani. Gaskiya to an samu ƙalubale akan siyo takardun da aka samu aka ba wanda ya siyo, sai ya siyo wanda ba su ake so ba. Sai kuma daga baya aka samu wa'inda ake so ɗin masu inganci. Lokacin ji ne dai gaskiya lokacin ba na son yin amfani da su, na fi buƙatar wa'innan saboda a yi rubutun cikin wannan nutsuwa da kuma space ɗin da za a samu a dinga yin jan gora. Wannan ita ce yambari, ita ce ake yin rubutun baƙi da ita. Sai kuma wannan ita ce ake yin wasali da ita, kuma ake wannan dai waƙafi, duk nau'in dai da ya zo na wasali duk da shi ake su ɗauri su rufu'a. Wannan kuma ita ce wadda ake yin laftara. Haka dai ita kama ana yi ne sabida ado haka. Sai kuma wannan ita ce alhamza, kuma ana cike aya da ita da kuri haka da kumsa. Farko dai ina godiya ga abbanmu wanda ya tsaya tsayin daka in rubuta ƙur'anin nan. Sai kuma malamanmu da sauran al'ummar mutane, ina musu godiya, ina musu fatan alheri. Allah ya biya su da abin da suka min, ya saka musu da gidan aljanna.
Alaramma Muhammad Gobirawa lakabin Ma'isha shine ya duba Alƙur'anin da ɗalibar ta rubuta, ya kuma bayyana cewa ba ƙaramin jajircewa da kuma bajinta ɗalibar ta nuna ba wajen rubuta wannan Alƙur'ani, ganin yadda ta yi amfani da salon da alarmomin wannan zamani ke buƙata.
Lalle kam gaskiya wannan al'amari ne wanda za mu ce wato abin mamaki, amma ba zai zamo abin mamaki ba game da al'amarin Allah. Domin gaskiya ni a lokacin da aka zo min da labarin yarinyar nan ta fara satu, da yake ita yarinyar duk ƙawayen hatta amarya ta matata ƙawarta ce. To akwai kuma ɗalibai na da nake karantawa matan su ma duk ƙawayenta ne. Dan akwai wata sauka da zami da ta je wajen saukas. To a wannan zuwan da ta yi saukas na wasu 'yan mata ƙawarta da za su abin nan da suka sauka, sai ake ce mun ai satu take. Tsakani da Allah ban yadda ba, saboda sanin matakin da ake kaiwa ai satu. Duk mutumin da aka ce yau gashi ya rubuta Alƙur'ani, gaskiya na namiji ma babba komin girmansa komin shekarunsa, to duk wanda ya san matakin da ake takawa gaskiya zai jinjina gaskiya, saboda mataki ne wanda yake mai wahalar gaske, wanda in aka yi maka misali zaka iya ganewa haka. Matsayi irin na littafin Allah Alƙur'ani izu 60, a ce an rubuta shi da ka, wanda ana so idan wasali ƙasa yake to ƙasan ake so a yin shi, idan kai wasali ƙasa ka mai da shi sama za a ce dawo da shi ƙasa. Duk abin da ke cikin nan da ya mala, in ka buɗe shi kawai ka ga abin da ke cikinsa, a ce an rubuta shi da ka ne ba tare da an kalla ba. To gaskiya wani al'amari ne wanda yake abin wato al'ajabi sosai, kuma da farin ciki da godiya gaskiya.
To shi ma Idris Hamza da yake kasancewa mariƙin wannan yarinya, wato Yasira Salisu Umar da ta kasance mareniya, ya bayyana jin daɗinsa da wannan hoɓɓasa da yarinyar tasa ta yi, duk da cewa ba shi ne ya haife ta ba, amma yana alfahari da wannan yarinya.
Saboda akwai sauran yayanta da ƙananta dai duka ba wanda ya akwai dai masu bin bayanta, amma dai ita ce dai ta rubuta yanzu. Kulawa gwargwado mu kan kowace irin kulawa mun ba su ta ba dai talla suke ba da sauran wasu aikace-aikace na gida ba kusan suke ba, wasu ke yi in dai suna karatu, in dai lokacin karatu ya kuma za su je. In lokacin rubutu ne ma to suna yi. Ita wannan gaskiya karatun ta malam baiwa ce, sakamakon lokacin da ma sauran duka suna zuwa suna in sun zo suna bita karatun, to ita bata fayi ba gaskiya, ba ta mai in dai ta dawo daga makaranta to sai rubutu, saboda tun lokacin za ta riƙa yin kaman sumuni, tun tana yin sumuni ta kai tana yin nusu. Gaskiya ƙarfafa mata gwiwa muka, saboda lokacin da ta yi sauka ta ɗaya da ta ƙara yin ta biyu ta uku ta ce za ta yi satu. Nake tambaya ta ce to kar ki fara abin da ba za ki yi ba, shine ma nake tambaya na ce to ai satu ana yin shi sai mutum ya haɗa tilawa, ni ban san ta haɗa tilawa ba.
Kazalika mariƙin yarinyar Idris Hamza ya ce ya bata dukkanin gudunmawa da ya kamata wajen rubuta wannan Alƙur'ani ta hanyar siya mata kayan rubutu.
Mu ai malam duka mu duka al'amuran duka dumu muka yi, kuma daga Allah ne muke samu. Saboda haka mu da abin da muka samu daga Allah ne kawai.
Ba safai dai ake samun matan da ka rubuta Alƙur'ani ba, katsam sai kuma gashi wannan yarinya mai suna Yasira Salisu Umar ta bigi ƙirji ta rubuta Alƙur'ani mai girma izu 60. Saifullahi Gambo Minjibir, labaran farin wata daga Kano a Najeriya.